Shi yasa na da yawa man sagir mata sai su dinga damuwa wai in an ce mijinsu na da mata da yawa a aljanna. Su sun ɗauka yadda ake kishin a duniya haka da a yi a lahira. Ai a lahira za ki rayu da mijinki ne baki san ma da wata ba.
Na'am.
Bari in ba ku misali. Yanzu za ka samu mahaifiyarku ta haife ku kun kai ku bakwai ko ku 10. Yanzu a cikin 'yan uwanka da ta haife ku akwai da yake damun ka? Kun fahimta? Babanku ya haife ku wata ku 10. Kana jin yanzu don kun haɗa baba da wane matsala ne irin ya tattare maka waje? To a mijin ma da Allah ya ga dama da wannan tsarin zai sa musu, sai aka sa kishin a matsayin jarrabawa. Amma ba ku fahimci maganar ba ko? Yanzu ai ku 10 da aka samu a gun mamanku, akwai wani wanda ya sha gabanka? Akwai wani wanda zaka tashi magana da mamanka a ce to ka jira sai wani ya gama? Akwai wani wanda zaka ga babanka ya ce maka sai an gama da wani tukunna a saurare ka? Kana mu'amala da babanka ne kaman kai kaɗai ne babanka. To inda Allah ya ga dama yadda ya sa kishi a wancan layin da anan ma ya sa kishin. To yadda kaga ku 10 nan wani bai damu wani ba, ko ku 100 ne haka da ku zauna ba ruwan wata da wata. Amma kun gani? Yanzu kana jin haushin yayarka don maman ku ɗaya? To haka yadda baki jin haushin yarki don baban ku ɗaya ko mamar ku ɗaya, haka za a cire shi in an je lahira. Ita ma wannan ɗin don mijin ku ɗayan ba matsala, domin ba za ta sha gabanki ta ko ta ina ba. Yanzu kai in kana hulɗa da mamanka ma ba sai wani lokaci ne ma za ka tuna ashe ma wani ma maman ku ɗaya ba ne? Haka ne ko ba haka ba? Kana mu'amala da babanka kakan tuno ma da yanzu wane ma kawai kana hulɗa da shi ne. Jama'a mun fahimta? To haka ne, saboda haka wannan kishi jarrabawa ce. Allah ce za a cire ta kafin a tafi can. Za a cire ta. Wa kalu za su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazana, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya cire mana damuwa da bakin ciki. Inna rabbana lagafurun shakur. Ubangijinmu mai yawan gafara ne mai godiya ga masu da'a. La yamassuna fiha nasabun, wahala ba zai shafe mu a cikin aljanna ba. A ce yau kayi aiki ka gaji, ka dawo daga ofis a gaji, wala yamassuna fiha lugub, gajiyawa, a yi aiki a gaji ko kuma a kasa yin abun da za a yi. Allah ce babu ɗaya da zai shafi ɗan aljanna. Akwai abin godiya ko babu?
Akwai.
To haka aljanna take. Can wata sura ma na manta suran nan ma Allah ke cewa naza'ana ma fi suduri
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min gillin, za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu na ƙyashi da jin haushi. Tajari min tahtihimul anhar, ƙoramai na gudana a ƙasansu a cikin gidajen aljanna. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya shiryas da mu zuwa ga wannan ni'ima. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu zan masu iya riskan wannan alkhairi na aljanna ba idan ba don Allah ya shiryas da mu zuwa gare shi. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Wa nudu, sai a kiraye su, an tilkumul janna, waɗannan gidajen aljanna uristumuha, ku gaje su, bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka. Kaji yan aljanna kala kala, godiya ma Allah, an cire mana damuwa, an cire bakin ciki. Karamar ni'ima ce?
Ba karama ba ce.
Ba karamar ni'ima ba ce. Yau kana rayuwa ba damuwa, wani ba zai baka haushi ba.
Wani ba zai baka haushi ba. Allah ya sa muna da rabo a aljanna.
Amin.
Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Allah ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Allah ce fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Aiki ake buƙata, aiki, ka tashi kai aiki. Limisli hadha falyamal al-amilun. Allah ce masu aiki su tashi. Falyatanafasil mutanafisun, ayi gogayya wajen aikin alkhairi. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, kai ma ka tashi. Idan aka tsare wannan shine za ka ga ƙarshe an je ana godiya a cikin irin waɗannan ni'imomi. Jama'a, waɗannan fiskoki Ubangiji ya haɗa mana su a aljanna.
Amin.
Allah ya sa yadda muka taru haka mu yi tarayya a cikin gidan aljanna. Mu yi tarayya a gidan aljanna. Allah ya sa muna da rabo. Rayuwa ta yi. Ka shiga aljanna, rayuwa ta yi. Illa kilan salamun salamu alaikum, malam assalamu alaikum. Wala da mu. Shi kenan an huta da komai. Ba wani cefane. Haka ne. Daga mutum ya zo yana magana yana sosa kai, cefane. Cefane.
Amin.
To sai Allah ya ce,
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce wa taral mala'ikata hafina min hawlil arshi, zaka ga mala'iku a kewaye da al'arshin Allah. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi haɗe da gode ma ubangijinsu. Wa qudiya bainahum bil haqqi, an yi hukunci tsakaninsu da adalci. Dukkan bayi ba mai barin gun sai an mai adalci, cikakkiyar adalci. Adalci sai Allah. Abin da ka yi mai kyau ko maras kyau, abu na farko dai za a zo da abun a rubuce. Za a zo da mala'iku da za su ba da shaida akan ka aikata abu.